Hankalin shine mutane yanzu suna sakaci wajen koyon addini. Domin a cikin wannan abubuwan kurakurai biyu aka yi. Kurakurai biyu aka yi. Kuskure na farko ya nuna cewa ba a san ma mafi ƙarancin hukunci ba na littafi na al'akhdari. Domin da ya karanta Akhdari, da wannan tambayar ba za ta zo ba. Ma'ana abu na farko shine akwai nau'i na jahilta addini da yake samun mutane. Kuma abin da yake faruwa gare mu shine, a da Allah ya ji kan iyayenmu, za ka samu dukkanin unguwa, za ka samu cewa akwai wani malami da ake zuwa ake ɗauka karatun soro a wajensa, zaure. Za ka samu da yamma, za ka samu akwai karatuttuka da ake na littattafai. Amma yanzu cewa irin akwai na makarantu, wasu kuma za ka samu akwai makarantun dare da ake yi. To yanzu galibi makarantun sun ja baya. An gane ko ba a zuwa ana ɗaukar karatu a irin wannan. Shi kuma addini dole sai da ilimi, sai da sani. Shi yasa Allah yake aiko manzanni. To wannan akwai kuskure. A nan, malami Akhdari me ya ce? Baya halatta mutum ya ƙi yin sallah saboda rashin tsarki. Wannan yana cikin Akhdari. Lokacin da ya bayanin wannan abu, a ƙarshe da zai rufe babu, sai ce baya halatta mutum ya ƙi yin sallah saboda rashin me? Tsarki. Ma'ana ko ba tsarki ana yin me? Ana yin sallah. Sannan abu na biyu, kuskure na biyu shine ba a tambaya ba. Da kamata yi ba sai kwana 30 ba. Kamata yi a rana ta farko, tunda bai sallah ba, kuma ya san ita sallah ita ce ginshikin addini, to sai ya tambaya. Sai ce, tunda aka yi min aikin nan fa, ba na cikin tsarki, ya zan yi sallah? Tambaya ne. Wannan shine abin da ya faru. To, kuskure na biyu shine rashin tambaya. Rashin tambaya. Ya kamata duk mutumin da ya shiga cikin wani yanayi na lamarin addini sai ya tambaya. A gani sai ya tambaye shi, da Allah a tambayan mu, ina cikin janaba, ba zan iya tashi ne alwala ne sallah, ba zan iya yin abin nan ba, yaya zan yi? Sai a faɗa masa yadda ya kamata ya yi. To wannan shine kuskure guda biyu. Shine yadda aka jahilci addini a irin wannan lamari, wanda kuma ana ganin mafi ƙarancin littafi na fiqh ya bayanin wannan matsala. Na biyu kuma ana iya mantawa. To amma me ya kamata? Sai a tambaya. Wannan shine kuskuren da ya kamata na yi faɗakarwa a kai. Amma yadda hukuncin yake, da farko, ai daga cikin dalilin da yasa ake yin taimama shine ɗauke mai janaba. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam yajidu ma'an fatayammamu. Wannan in bai samu ba kenan sai da tayyiba. Na biyu kuma cewa kuma mara lafiya. Idan mutum ba zai iya amfani da ruwa ba, sai ya taimama. Kai wani lokacin ma ga ruwan, ga ruwan, amma ruwan ba zai ishe ka kai wanka ba, sai ka yi, sai ka taimama. Ko kuma ga ruwan, amma in ka yi amfani da shi zai me? Zai cutar da kai, sai ka yi me? Sai ka yi taimama. Saboda haka abin da ya kamata a nan ya yi shine ana gama yi masa in zai yi sai ya taimama. Wani a sa masa ɗan dutse ya ɗan goga a jiki, idan goga dutsen, ya shafi fuskarsa, ya shafi hannayensa. An gane? Ya shafi hannayensa. Shikenan ina kwance sai ya sallarsa. Kuma sai ya sallarsa. Sallar nan kuma zai yi iyaka inda zai iya. In zai yi iya a zaune, ya a zaune. In ko a kwance ne, a kwancen ne. In zai iya karatu, ya yi karatu. Kuma ba zai iya karatu ba, duk ya yi a zuci. Iyaka yadda zai yi. To sai ya sallarsa. Za ga mutum in yana jinya mai ce to, sai yana to zan yi sallah fa. Dan kada wani ya zo ina gaishe shi ga bai masa magana ba. Ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Ina halartowa ina yin sallah. Ya yi ruku'u. In zai yi ima'i ya yi, in ba zai yi ima'i ba, sai ba zai yi ba. Ita sallah ko a wani hali yin ta ake, kuma ana yin ta ne inda ta samu. Tunda kaga ma da ake magana wajen yaƙi ma, aka ce fa in khiftum farijalan aw rukbana.
Gudu da abin nan a kan abin hawa, amma sallah kake yi, domin ko kana tafiya a ƙasa sallah kake yi. To abin da yake kenan ya kamata ya yi. Idan babu wanda zai miƙo masa abin da zai yi taimama, sai jibi garu, wannan garin haka mai Akhdari ya faɗa, ko da garu ko da fenti, sai ya shafi garin haka, sai ya shafi fuskarsa, ya shafi garin, sai ya shafi hannayensa, shi kenan ya yi taimamarsa. Idan yana gurin bai samu wanda zai baya jikin garu haka, kuma ɗaukarsa zai kawo matsala, bai samu wanda zai kawo masa dutse ba a haka, to rushin sallah yana yi, sai ya sallarsa haka, sai ya sallarsa, sai ya sallarsa haka. Wannan shine abin da ya kamata. Mataki ne a kawo masa abu ya taimama, ba zai yi ba, ya yi da garu, babu garu ya yi nisa da shi ko ya sallarsa haka. Wannan shine abin da ya kamata. Amma kamar da malamin Akhdari ya faɗa, la wala yajuzu, baya halatta ta'khiru salati, jirkinta sallah, li adami taharati, saboda rashin tsarki, a jirkinta ta ta zama qada'i. To wannan shine saboda abin da wannan shine da farko. Abu na biyu kuma saboda yanzu abin da ya kamata a je a faɗakar da shi cewa ya dinga yin taimama yana yin sallarsa, ya dinga yin taimama yana yin sallarsa. Matsala ta to wannan ijma'in malamai abin da ya kamata kuma yayi. Sai maganar rama salloli. A wajen rama salloli, a zance wanda yake mafi inganci sai dai ta yin istighfari. Dalili me yasa bai yi ba? Abin da yasa bai, ina ganin cewa a sannan sallah bata wajaba a kansa ba, ina me yake gani? Amma na san akwai malamai suke ganin cewa irin wannan sai ya qada'i. Wanda suka ce zai yi qada'i, yaya zai yi? Shine duk sallar azhar in zai yi misali, kamar sai ya yi kamar guda biyu ko haka haka har ya kwanakin da zai rama. To amma zance mafi inganci abin da sai dai ta istighfari.